Wai me na rage maka da shi da Yaya Suraj da baka suna? Me wanda halittar da ya mace da baka da shi wanda nake da shi da baka suna, Yaya Suraj? Me yasa baka suna ne wai?
Amira, ina so in fahimtar da ke cewa ke a matsayin 'yar uwa na ɗauke ki, ke haramiya ta ce a soyayya.
Yanzu me Hamida ta fi ni da shi? Da wani halitta da wani sura ne Hamida ta fi ni da shi? Ko kyau wallahi na fi Hamida.
Dakata! Hamida ta fi ki kyau, ta fi ki nutsuwa, ta fi ki hankali, kuma ta fi ki sanin ya kamata.
Tsintacciyan wanda aka tsince ta a bola, kaskantacciyar, zaka dinga haɗa ta da ni?
Ke? Sha sha sha.
Wallahi tallahi, ko kana so ko ba ka so, sai ka so ni. Wallahi tallahi dole ne ma ka so ni wallahi, ko mutuwa zo ga.
Sha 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 kawai.
Gaskiya baka da imani, sannan baka san menene halacci ba a rayuwarka. Dama ka yaudare ni ne domin ka yi iskanci da ni, sannan har ka yi rikodin bidiyo na ka dawo kana ɓatanci a kaina. Ka sani cewa saura sati 2 aure na, amma baka da buri sai dai ka lalata rayuwata gabaki ɗaya a zuciyarka.
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Daga Allah ne, daga Allah ne.
Don Allah, don Annabi yaro, ka yi haƙuri. Idan ka san sinadarin da za ka fesa mu, gani na ya dawo kamar yadda ka fesa yanzu ba na gani. Don Allah ka taimaka mu.
Dan ma ka ci sa'a ban gintse maka harshenka ba, idanuwanka kawai na taɓa.
Likita, likita, ina baba yake? Me ya same shi?
An fesa masa wani sinadari ne a cikin idonsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A story of one gentle and humble blind man who has a beautiful daughter with a quality and characters of wealthy.
Ba mu sadaka saboda Annabi.
Gaskiya yarinyar nan kyakkyawa ce, ta bugawa a jarida. Dolen ki ko kina so ko ba kya so sai kin je makwanci na.
Gaba wallahi gyaɗa duniya ce. Ji nake kamar ina cin naman kaza.
Ai Anisa, ba ƙaramin sirri Allah ya ɓoye a cikin gyaɗa ba.
Kamar yadda ka saka ni a masifa, ba zan taɓa barin ka ku samu sukuni kai da iyalanka ba.
Daga Allah ne.
Wallahi tun da muke a rayuwarmu, wallahi ni ban taɓa sata ba. Daga ni har mahaifina wallahi ba mu taɓa ɗaukawa mutum abin shi ba. Dan Allah ku rufa mana asiri.
Amma da sai na je har kotun ƙolu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin tonon asiri ne.
How and why? Find out in Daga Allah Ne. Executive producer Saminu Bajinta. Screenplay Abubakar Ayo. Story and produced by Saminu Bajinta. Directed by M. Sagir the D Maradona. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Bajinta Hausa TV duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Abin tausayi, agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga yanayi, agole ce na babu daɗi, agole ce.
Ce, agola ce, agola ce.
Hamida! Hamida, menene? Faɗa min? Hamida!
Umma, ki gaya min suwaye ne iyayena, suwaye suka haife ni, Umma. Suwaye suka yasar da ni suka sani a cikin wannan halin, Umma?
Kowa da irin ƙaddaransa, kuma naki ƙaddaran kenan. Ki yi haƙuri don Allah, ki daina kuka.
Mai unguwa sun sani a gaba. Da na fita za a fara gasantacciya, Umma.
Ba sa kyautawa, bai kamata. Hamida, ya haƙuri. Haba Hamida, kin ga, daina kuka, zo mu je daga ciki. Ki daina kuka nan Hamida, na ga kina kuka, ma sai in shiga kuka.
Kin ji abin da ya faru, ƙawata.
Amma fa ƙawata, abin da ban mamaki. Na yi tsammanin yana jin wannan labarin na Hamida shikenan za su rabu rabuwa ta har abada. Ni kuma a wannan lokacin zan samu in jawo soyayyarsa, in samu zuciyarsa wallahi.
Tab, lallai ƙawata kina da gagarumin aiki a gabanki. Kuma kin ga yadda Siraj yake rawar jiki yana labarin yadda yake son Hamida?
A'a, dakata, ni ba wannan na tambaye ki ba, kawai tambayan ki na yi ta ya za a raba shi da wannan bakar mayyan in samu shiga kawai.
Ba mu za mu raba su ba, sawa za mu yi a raba su ta hanyar mahaifiyarsa. Kina tsammanin akwai uwar da za ta ji labarin tsintacciya ta bar ɗanta ya aure ta?
Shi yasa nake son ki, saboda kina ƙwaƙwalwar kina ja sosai.
Ki dai bari.
To shikenan Jidda, ki gaida gida. Kuma ki ce da Hajiya na ce lalle lalle kar fa a buɗe jakan nan sai na zo kar an ban tsaraba ta.
To shikenan, insha Allah zan faɗa mata.
To shikenan. Wa alaiki salam.
Na wuni, Hajiya.
Lafiya lau. Lafiya kaman yar gidan Sule mai gadi ko?
Eh, ni ce Hajiya.
To na san dai maganar aiki ce, kuma na riga na samu yar aiki.
A'a Hajiya, daman ba wannan ne ya kawo ni ba. Dama akwai wata magana.
To faɗi abin da yake tafa da ke mana, kuma kin kina nuku faɗi menene yake tafa da ke?
Dama Hajiya, na zo ne in gaya miki abin da ake ɓoye miki. Na san biki san cewa Hamida ba 'yar mahaifina ba ce, 'yar tsuntuwa ce.
Yar tsuntuwa?
'Yar tsuntuwa ce, Hajiya.
Kuma Siraj ya san da wannan maganar?
Ya san da wannan labarin Hajiya, kuma ya ce haka yake santa.
Hajiya, wace ce wannan kuma kuke magana a kanta?
Tana magana ne akan yarinyar da ta liƙe wa Siraj. Kin ji ashe ma 'yar tsintuwa ce.
Ko dai irin munafukan nan ne na cikin unguwa?
A'a, 'yar jarida ce, uwar buga labarai.
To dan Allah ya isa haka. Ki fita ki bar gidan nan, saboda ni ban fiye haɗa numfashi da 'ya'yan matsiyata ba.
Shikenan, nagode ko? Haba Jidda, ya za a ki ringa yin irin wannan hukunci haka da maganganu irin wannan? Yarinya na abin da ta zo da shi mai mahimmanci ne, kuma takobi ne mai kaifi da za ta sa in daƙe alaƙar da ke tsakanin Siraj da wannan mutsiyaciyar yarinyar.
Wallahi mama, ni ko sunan Siraj ba na so in ji wata mata ta ƙara faɗa.
Na sani kishin ki shi kike yi shi yasa haka, amma dai duk da haka ki kwantar da hankalinki. Insha Allah komai zai zo ƙarshe. Yanzu in kin je dai ki ce ina gaida Hajiya, sai na zo.
To shikenan mama, insha Allah za ta ji.
Fitila yare? Ya ka shigo min ɗaki haka? Me yake faruwa?
Akwai babban matsala oga. Wallahi wani shago ne muka fasa kuma ta tashi. Yanzu an bar 'yan sanda duk neman mu suke. Shi yasa ba ni da yadda zan zo in ba nan ba.
Haba Hitler, mun yi alkawari da kai ba cewa ka bar Musa, saboda mu dabar mu duk cikin mu ba mai wannan harka. Daga kan Ogarabe zuwa kaina ni goga zuwa Garus zuwa kashi, kowa yana da abin yi.
Oga, ba yadda zan yi. Saboda kai ka san cewa ni nake kula da komai na gidanmu. Shine dalili wallahi. Ka san kanwata ta kusa koma makaranta. To ba yadda zan yi.
Ba wata hanya da zan bi in taimaka mata in ba wannan ba. Shine dalili wallahi.
Hitler, kanwar ka fa kanwar mu ce. Dan hidimar makaranta muke wasu ma balle kanwar ka. Da ka zo ka gaya mana za mu ɗau kuɗi mu baka don wannan hidimar. Shi yasa har kullum muke gaya ma ka zo ko da wani abu ne mu harhaɗa mu baka, ko da ɗan sai da mai a bakin titi ka kama ya fi wannan yawon tunda kana tare da mu. To amma yanzu shikenan, ka lafe a nan, dan ka lafe a nan komai ya lafa, ni kuma zan tura sako zuwa gidan.
Amira.
Na'am yaya Suraj, kaman ka san ko gurin ka na zo.
To ya akai?
Allah lafiya lau. Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Na gajiya kake?
Lafiya ƙalau. Ya gida?
Wallahi lafiya lau, alhamdulillah.
Ya su baba kuma?
Wallahi su baba suna nan lafiya lau.
Wai me yasa baba har yanzu bai dawo aiki ba? Kamata a ce ya dawo aiki.
Wallahi ka san jiki da jini. Wallahi kawai ka san ga shekaru kuma sun ja, shi yasa ya dan gaji.
Eh gaskiya ne, kuma ma maybe da abin da ya faru ɗin nan. To Allah ya tsare gaba. Allah ya tsare gaba. Kin ce kina son gani na? Ya ake ciki?
Eh yaya Suraj, ina son ganin ka. Wai me na rage maka da shi da yaya Suraj da baka suna? Me wanda halittar da ya mace da baka da shi wanda nake da shi da baka suna ya Suraj? Me yasa baka suna ne wai?
Amira, ina so in fahimtar da ke cewa ke a matsayin yar uwa na ɗauke ki. Ke haramiya ta ce a soyayya.
Yanzu me Hamida ta fi ni da shi? Da wani halitta da wani sura ne Hamida ta fi ni da shi? Ko kyau wallahi na fi Hamida.
Dakata! Hamida ta fi ki kyau, ta fi ki nutsuwa, ta fi ki hankali, kuma ta fi ki sanin ya kamata.
Tsintacciyan wanda aka tsince ta a bola, kaskantacciyar zaka dinga haɗa ta da ni?
Ke? Sha sha sha.
Wallahi tallahi ko kana so ko ba ka so sai ka so ni wallahi tallahi, dole ne ma ka so ni wallahi, ko mutuwa zo ga.
Sha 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 kawai.
Ana kiran wayan gaba.
Wa ke kira na?
Alhaji Sammani ne, abokin Alhaji Kabiru.
Waki?
Ban daga ma.
Alhajin Allah, lafiya za gama yaji, dole sai sun barka ya sun makiyanka wallahi fadawa ne. A yaji ya san bata gagare mu ba wallahi. Ƙara mana kwana 2 za mu shiga lungu ko sako sai mun kawo ma ita wallahi. Wani matar ta jawo ma ahalin gidansu har kiyashin ma sai mun kantabar mar wallahi. Ba yaji karka ji komai allajin Allah, aikin nan an riga an ci uwar sama an gama shi. To allajin Allah, to ya ji. Mata sai ka ci aljana mu neme ta nan ta bulle ta nan. Ko je saɓani ta cane to ko saɓani ne ya san sai mun kare shi. Abubuwa mun iya kulla kullan ko ƙarya ne. Mu ma mun je ne dar ɗin nan ba mun dan kukullun nan mun daddaura ka gane sabanin nata ma sai mun kau da shi ya san waya. Kuma barkajin gaya maka, idan har muka biyo layin unguwar to ko kare ne na unguwar a ce numfashinsa babu, kaga duk da sai information din shi ya kai mu mun nemo ta. Duk inda take kuma babu layin mu ci abinci ba sai mun nemo ta. Na rantsi da Allah babu ci babu ci ba nemo ta ba ka ci ko kaji abin ya fara hassala ne ka gane ko garin dami an buci ɗinsa ko duk dangin ta masu mutu.
Tun ba yawa nake tunani akan haka oga, ko na yi shiru ne ban ce komai ba, kar ka ce na cika karambani. Amma ya kamata mu je mu a wannan layin da kwanaki muka same ta nan ya kamata mu ƙara komawa mu je mu kaddamar wa kowa ma.
Ko karen gidan ne ko kiyashi sai mun kaddamar ban mun ga baya nan bashi. Ka ji ko?
Ko da rai ko babu rai.
Na shiga uku. Ƙawata, zuciya na gab take da tarwatsewa. Suraj kwata-kwata baya suna. Kwata-kwata Suraj baya ƙaunata. Kallon arziki Suraj baya min.
Na lura kyan da Hamida take da shi ne ya ja hankalin Siraj. Da za ki kawar mata da wannan kyan, da kin mallaki hankalin Siraj.
Haba Zulaihat, ta ya zan kawar da abin da Allah ya halatta min?
Acid za a watsa.
Acid?
Daga nan kuma kin ga mun rabu da komai, kowa ya huta.
A'a, gaskiya ni ina tsoro. To yanzu ma ko na yarda, ina za mu je mu samu acid?
Amma kuma ki sani ba mu da kanmu za mu yi ba, sawa za mu yi ai mata.
To ya shi kenan, miji.
Suraj, ni na kasa gane me ne yake damunka. Mun je gurin cin abinci, baka ci abinci ba. Mun zo mun taho da kai na ga gaba ɗaya shiru, kana ta tunani. Da na san ka kana haba haba da mutane, fuskar ka kullum kana cikin fara'a. Amma yau gaba ɗaya sai an ganka shiru kawai. Siraj, me ne yake damunka?
Najib, ba za ka gane ba ne, da ka san raɗaɗin da ke cikin zuciyata, da ba za ka faɗi wannan magana ba. Aƙalla ba a ƙasar ba na kai wata 3 da ya shuɗe.
Ka san me yasa na kira ka? Wace ce wannan?
Na gani Hajiya, wannan ai kamar Jidda, 'yar gidan Anta Asabe.
Kwarai da gaske ita ce. Ina so ka fara sa soyayya Jidda a cikin zuciyarka, domin hakan ne zai baka damar cire soyayyar waccan yarinyar a cikin zuciyarka.
Hajiya, me kika ce?
Ba na buƙatar sake maimaita maka, domin na tabbata ka ji abin da na faɗa sarai.
Amma Hajiya, kin san.
Dakata. Ba shawara nake baka ba, umarni ne.
Kurmin ido mamallakinsa bai shan wuya bai kuka ba, mai kan fi so a zuciyarka kan sha wuya.
Tabbas Suraj akwai matsala. Amma in Allah ya yarda komai zai wuce zama kamar ba a yi ba.
Yanzu kana ganin idan nan da wani lokacin Hajiya za ta iya amincewa?
Sosai ma kuwa, Hajiya za ta amince in Allah ya yarda. Kawai abin da nake so da kai, mu ci gaba da addu'a, babu abin da ya gagara Allah.
To Allah ya sa haka. Mu karasa.
Mai gudu ya Ya sha da ƙyar bai tsira ba.
Allah dai ya kyautata. Adama!
Ta ɗauri.
Adama!
Wai me kike jira girkin nan ne saboda Allah? Ni fa ke nake jira in ci abincin nan in fita.
Hamida! Hamida!
Matsalar gawayi. Ka san gawayin wannan karan baya ci.
Yaya, yaya,
Me da Hamida sun watsa mata wani abu fuskanta Hamida.
Hamida?
Malam!
Abin tausayi agola ce tana hawaye, agola ce ta shiga yanayi, agola ce na babu daɗi.
Baba, gaskiya ba za mu samu damar taɓa ta ba sai da 'yan sanda saboda acid aka watsa mata.
Likita, dan Allah dan annaba ka taimaka mana. Kada yarinyar nan ta halaka. Ni sai in je in nemo 'yan sanda da suke su zo dan Allah dan likita, dan Allah ka taimaka mana.
Dan Allah, dan annabi likita ka taimaka mana kai yarinyar nan ta mutu.
Zai yi gaskiya sai.
Mene malam?
Ke so in yi. Tunda ba da ni zan yi bayanin nan aikin nan ba.
Ranka shi daɗe, ka tashi ka shiga ciki, an gama abinci.
Yau ba na jin cin abinci.
Ranka shi daɗe, jiya ma.
Dakata. Ba na son surutu kuma sannan ina mai gargaɗin ki cewa kar ki sake ki sanar da Hajiya cewa ban ci abinci ba. In kika saki Hajiya ta gane ban ci abinci ba, to za mu samu matsala da ke. Kin ji abin da na gaya miki ko?
Insha Allah ba za ta sani ba.
To baba, ka samu shigowa ko? Baba, wannan shine sakamakon gwajin mara lafiya. Don bincike ya nuna fuskarta ta yi dameji ga baki ɗaya.
Yanzu likita, menene abin yi?
Gaskiya hanya ɗaya ce za mu bi in ana so mu ceto lafiyarta. To dole sai an yi mata aikin dashen fuska kafin awa 24.
Dashen fuska kuma? To yanzu dashen fuskar yana kaiwa kamar nawa?
To, baba, gaskiya kuɗin zai iya kaiwa naira miliyan 15.
Likita, likita, naira miliyan 15, likita, ina zan same ta? Likita, ba mu da hanyar wannan miliyan 15, likita.
Baba, shi wannan aiki aiki ne na musamman. Ba kowane likita ne ke iya yin irin wannan aikin ba. Shi kansa likitan ɗauko shi zami daga waje ya zo yi wannan aikin. Saboda ɗan garin nan ne ma zai yi aikin a sauƙi. Domin idan irin wannan ya taso, baba yakan zo ya taimaka. Wannan shi ne dalili.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hamida, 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 Allah ya baki lafiya, Hamida. Shi da likita. Na gode likita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, me ke damunka kuma me yake faruwa? Dan Allah faɗa min, malam.
Adama, akwai matsala. Akwai matsala, Adama.
Matsala? Malam, wani irin matsala? Faɗa min, ina sauraron ka dan Allah, malam.
Bayanin da likitan nan ya min, hankali na ya kasa ɗauka. Adama, fuskar Hamida ta yi dameji, ta yi kaca-kaca.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan na rasa 'yata Hamida kenan.
Ashe abin da aka watsa mata, Adama, acid.
Ban fahimce ka ba.
Ga Adama. Likita yana ce min za a iya aiki, za a iya mata da shan fuska. Amma sai muna da naira miliyan 15 a ƙasa. Adama, ta ina zan samu miliyan 15? Ta ina zan fara neman miliyan 15? Adama, ta ina zan neme su? Kai!
Allah ya gani. Malam. Mafitanmu guda ɗaya shine mu kira Siraj mu faɗa masa.
Siraj? A'a. Adama, ki yi haƙuri. Ba za mu ɗora ma wannan yaron wannan matsala ba. Ba za mu ɗora mishi wannan matsala ba, Adama. Haba. Haka ne za mu kashe shi ne? Adamu, Siraja yaro ne a cikin gidan mahaifin shi. Sata za mu sa shi ya je yau? Duk matsalolin mu ya ɗauke? Aha, Adama.
Ba mu da mafitan da ya wuce mu tankari yaron nan Siraj. Malam, ko kana so yarinyar nan ta mutu da baƙin ciki, ta mutu mutuwan wulaƙanci? Malam, dan Allah ka taimaka, ka bani dama in kira Siraj. Malam, dan Allah ka bani dama in kira Siraj.
Shikenan, Adama. Shikenan, Adama, na baki dama.
To shi Adama, kira Siraja, bari in koma wajen likita.
To bari in karɓo waya.
Yau cikar wa'adi ne, na rasa ki masoya, zanen zama gawa ne.
Wace rana ka zaɓi ka zauna da mu a gida ka yi breakfast?
Hajiya, ina son breakfast da ke. Kawai ke ke yi da wuri.
Amma ya saboda Allah Siraj, in ban da abinka, ka rasa wacce za ka je neman aure sai mara asali. Ita ce za ka ce za ka aure.
Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me faru?
Wani abokina ne ba shi da lafiya, yana asibiti.
To Allah ya ba shi lafiya, to ka gama cin abincin ma.
A Hajiya, in da dawo zan zo in ci.
Na rasa ki masoya, zanen zama gawa ne. Kwakwa na kama da ciwon zuciya, ku tausayin hawa raina, kada ku yi raba ƙauna, ta zam jinin jikina, akan ta zan rasa kaina. Soyayya ra'ayi ne, kowa a bar shi da nashi, rashin hakan ta'adi ne, ni dai ita na zaɓa.
Ki mata addu'a, in Allah ya yarda za ta samu sauƙi.
Umma Hamida za ta samu sauƙi kuwa?
In Allah ya yarda za ta samu sauƙi.
Haƙuri za ki ƙara, Amira.
Likita, ya labari?
Dakta, mun yi nasara a samun aikin mara lafiya?
To alhamdulillah, mun mata aiki. Don yanzu haka mun mata allura tana bacci.
Likita, ma iya zuwa mu ganta yanzu?
Ba za ku samu damar ganin ta yanzu ba. Yanzu tana bacci har sai ta farka.
Baba, ina ga mu yi haƙuri kamar yadda.
Alhaji. Alhaji, mun gode.
Ba komai baba. Komai ne muku ai ban faɗa ba. Yi wa kai ne.
Allah yana ba wani dukiya ne don ya taimaka mana ƙasa da shi. Amma sai su ƙi su tsaya daga su sai 'ya'yansu. Kai, zuciyarka ba haka take ba. Alhaji, na gode. Na gode.
Ina mata gidan take ko ba ta nan ne?
Tana gidan ubanki, 'yan iskar yarinya.
Kika shigo ko sallama ba?
Lallai kuwa zaki tabbatar da cewa ni 'yar iska ce tantiriya daga ranar da na haɗa shimfiɗa da mutum.
Ƙarya kike, ƴar hau ƙaramar ƴar balaja'u.
Dakata Hafsa, to ke a tunanin ki wannan hargagin da kike min abin da na niyya zan fasa ne?
Mijin Ƙawata. Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Saba kawo muku kayatattun shirye-shirye musamman shekarar 2024 da muke ciki. Sabon shiri ne da suka kawo muku wanda za su gwangwaje domin fitan muku da zare da abawarsa, domin kuwa inda ake zaton wuta a makera sai aka ganta a masaka.
Me makomar zamar bautar da nake maka?
Kin ga abin da kike tunani ba haka ba ne.
Kai ma ka san baka mun adalci ba.
Gaskiya sun aikata kuskure.
Wai dama tuntuni ba a huce wajen nan ba.
Nan gaba kaɗan auren mu zai haramta.
Kin san wannan lamarin ba ƙaramin mamaki ya bani ba.
Sai daga bayan na shiga motarsa kuma sai tashi daga Safuwan mijin ƙawata da na sani ya koma wani mutum daban wanda yake neman soyayya ta.
Mijin Ƙawata. Masu iya magana na cewa soyayya yana da rai a lokacin da aka halicce shi, tabbas yana yawo ne kuma yana gudanawa a cikin jini tsakanin ma'aurata ko kuma masoya guda biyu. Sai dai kash, idan kuma ransa ya zo ƙarshe, tabbas ana iya samun dambarwa, domin kuwa kamar tsuntsu yake, yakan tashi daga kan wancan ya koma kan wancan.
Ya za ki shigo har cikin gidanmu ki zo ki ringa gaya mana irin wannan banzayen maganganun?
Wai da shin wai me ma yake faruwa?
Ke tsohuwa, ke da ƴarki kuna neman jefa kanku ga masifa da bala'i.
Mu je ka yi wancan mota, mu je mu je.
Wannan furucin da kika yi min shine ma ya tabbatar cewa kine mun hasada wallahi.
Mijin Ƙawata.
Tunda Allah subhanahu wataala shi ya ba su daman ƙara aure, kuma ke kin ce a'a.
So nawa zan yi blocking ɗinka kana canza layi kana kirana?
Kada ki saki na kama ki kina tarayya da wani.
Na amince za mu gamu da kai, amma so ɗaya.
Zan iya kashe mace wallahi akan mijina.
Mijin Ƙawata. Samar da labari Imam Abdu Bandarawo, mashirin shirin Saminu Bajinta, wanda ya bada umarni M Sagir Dimara Dona.
Bangaren kishi ko? Wallahi ilimi na bacewa yake in zama jahila. Hankali na gushewa yake in zama mahaukaciya. Sannan idanuwa na rufewa suke in zama makauniya. Haka zalika kunnuwa na toshewa suke yi in zama kurma.
Mijin Ƙawata. Sai ku subscribe ku danna mana karwa a YouTube channel ɗin mai suna Bajinta Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku.
Duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
Mijin ƙawata, mijin ƙawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Siraj, ka yi haƙuri. Tun da wannan abin ya faru muke faman zubar da hawaye ni da malam. Hawayenmu ya kasa tsayawa.
To amma Umma, su waye suka yi wa Hamida wannan abin? Su waye suka yi wa Hamida wannan abin?
Siraj, ba mu san su ba. Allah ne ya san su.
Hamida, Allah ya baki lafiya. Hamida, ki ƙara haƙuri.
Na sarki. Hamida, kin shiga wata ƙaddara. Allah ya ƙaddara miki wani rayuwa mai wahala. Rayuwa da taɓa fuska, ai rayuwa ce mai wahala. Allah ka tona asirin wanda suka yi ma wannan yarinyan abun nan.
Allah ya baki lafiya, Hamida. Allah ya tona waɗannan mutanen asiri wanda suka yi wannan abu.
Amin ya Allah, amin ya Allah. Ba ma ci, ba ma sha. Allah kana gani. Allah, duk wanda suka aikata wannan abu, ya Allah kai mana sa kaiya, ka saka ma wannan baiwar Allah.
Yau cikar wa'adi ne, na rasa ki masoya, zanen zama gawa ne. Koko na kama da ciwon zuciya, ku tausayin hawa raina.
Assalamu alaikum. Hajiya Amira. Assalamu alaikum Amira. Amira, sannu ko?
Yau babban yaya, ina wuni?
Ya gajiya?
Wallahi lafiya lau.
Yaya kwana biyu?
Alhamdulillah.
Ke kam kawai sai muka ji abin da ya faru da Hamida.
Wallahi ko abin da ya faru kenan.
Allah ya sauke. Allah ya sauke.
Amin.
Amma an samu labarin wanda suka watsa mata acid ɗin kuwa?
A'a wallahi har yanzu ba a samu ba, ni amma an samu wanda ni na ruwana ma.
Wallahi daman na gano ki zaki wuce ne. Sai in ce bari in zo mu dan gaisa saboda ke san Malam Bahaushe ya ce wai wanda ya yarda da shi ake yi. Wallahi. To masha Allah, zaki wuce? To a gaida su baban. Masha Allah, a gaida su baban.
Yau cikar wa'adi ne, na rasa ki masoya, zanen zama gawa ne. Koko na kama da ciwon zuciya, ku tausayin hawa raina, kada ku yi raba ƙauna, ta zam jinin jikina, akan ta zan rasa kaina. Soyayya ra'ayi ne, kowa a bar shi da nashi.
Siraj, me ke damun ka ne haka?
Sadiq, wallahi sai a hankali.
Gaba ɗaya hankali na baya jikina.
Saboda me?
Hajiya ta kira ni lalle sai na je mun gaisa da ita, kuma tana ciki. Ni kuma kwata-kwata zuciyata ba ta son ganin yarinyar nan.
Dakata Siraj. Wannan ai ba matsala ba ne ba. Ina ga wannan wata dama ce da ka samu inda za ka gaya Jidda gaskiyar magana.
Sadiq, so bala'i ne, so raɗaɗin zuciya ne.
Kwarai kuwa, so raɗaɗin zuciya ne, amma bai kamata ka kasa gane abin da ya dace da kai ba. Kada ka manta, ka mallaki komai na
Dakata! Na kira ki nan ne?
Haba Sirat, ka duba tsawon lokacin da na ɗauka ina renon soyayyarka a zuciyata. Me za ta yi maka wanda ni ba zan iya yi maka shi ba? Ka faɗa min me tafi ni.
To an zo gurin. Kyakkyawa ce ajin farko, kuma sa'an nan ta mallaki duk abin da matata nake so na ga ta mallaka. A duk lokacin da na tuna da ita, sai na ji farin ciki da nishaɗi sun mamaye zuciyata. Ina son ta, kuma ina ƙaunarta, kuma ina son na kasance da ita har zuwa bugun numfashina na ƙarshe.
Dakata Surat!
Wawuya kawai.
Yau cikar wa'adi ne, na rasa ki masoya, zanen zama gawa ne. Koko na kama da ciwon zuciya, ku tausayin raina, kada ku yi raba ƙauna, ta zam jinin jikina, akan ta zan rasa kaina. Soyayya ra'ayi ne, kowa a bar shi da nashi, rashin hakan ta'adi ne, ni dai ita na zaɓa.
Zo nan Siraji. Zo ka zauna, ina da magana da kai. Yanzu kai saboda baka da mutunci, daga tura ka gidan su Jidda ka je ku daidaita, shine zaka je ka yi musu rashin mutunci? Ka kyauta kenan?
Hajiya, na kasa samun mata guri a cikin zuciyata ne.
Dakata mara kunya. Ni zaka duba ka gaya cewa wai ka kasa samar wa Jidda wuri a zuciyarka? To bari ka jin gaya ma. Ya zama dole ka samu mata guri a cikin zuciyarka. Kuma ka sani umarni na baka, ba wai shawara ba.
Amma Hajiya Hamida.
Ya isa. Ba ni da lokacin talaka. Kuma ina so ka sani, babu kai babu auren 'yar talaka. Ko me za ka yi sai dai ka yi. Bari ka jin gaya ma, ba za ka taɓa auren ta ba. Ka ji na gaya ma.
Kurmin ido mamallakinsa bai shan wuya bai kuka ba, mai ka fi so a zuciyarka kan sha wuya bai samu ba. Mai gudu
Sha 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 da bai san abin da yake masa ciwo ba.
Bai tsira ba, ɗauruwa ta ɗauri ɗaurin da ko kaɗan bai kuntu.
Kwantar da hankalinki, share hawaye, duk duhun dare ma gari za ya waye. A ce min ya aure mahaifo tagwaye, ki zama ni Hamida Siraj, ni na zama ke Hamida.
Dakta, me ya same ni? A ina nake? Me ya faru da ni? Anya ni ce kuwa?
Baiwar Allah, ki kwantar da hankalinki.
Saboda ire-iren ki wadda irin wannan ibtila'in ya samu, wasu ma fuskar su dameji take yi. Ki gode wa Allah, ki gode wa mutanen da suka biya aka miki wannan aiki har kika samu wannan fuska.
To Sirajo, mun gode fa, Allah isaka da alheri.
Babu komai Umma, ai komai ne wa Hamida ai ban faɗi ba.
Sarki. To muna godiya.
Na gode.
Surat.
Hamida, ina jinki.
Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai. Ban san da wani irin abu zan saka maka da shi.
Ai tsakanina da ke Hamida babu godiya. Komai ne miki aikin kai ai miki ne. Kuma sa'an nan kar ki yi tsammanin rashin fuskar ki ta asali zai sa saboda an canja miki fuska na guje ki. Hakan ma ya ƙara samun na ji ina son ki. Kawai abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Kowane ɗan adam akwai tasa ƙaddarar.
Haka ne. Na gode sosai. Ya kamata ka tafi gida ka je ka huta ko?
Ba matsala, ke ma ki je ki samu nutsuwa. Kuma ki je ki ta addu'o'i, Allah sa hakan shine fa alkhairi.
Allah kiyaye hanya.
Hello? Haba Zulaiha, tun ɗazu nake kiran wayanki, na kira na kira biki ɗauka ba, kina ina?
Me yake faruwa ne na ji muryarki haka? Dan na san ba kya neman mutum idan ba matsala. Gani a bakin titi, bashi ya sauke ni a wajen layin gidanmu.
Ok, to ki jira ni, ga nan zuwa yanzu nan, akwai matsala ne, ga nan zuwa.
Shikenan, sai kin ƙaraso. Ƙawata, me ya faru ne? Hankalina ya tashi.
Zulaihat, komai ya lalace, Hamida ta dawo.
Ta dawo?
Yanzu Zulaihat, me ya kamata a yi?
Ki kwantar da hankalinki, na san abin da za a yi, amma sai kin zama macen gaske. Macen gaske ita ce babu ruwanta da boka ko malam, sai dai ta iya makirci da tugu.
Ban fahimce ki ba, me kike nufi?
Mace in ta kai mace, shedan ma tsoronta yake yi. Idan kin shirya, ina da shawara.
Idan har za a samu biyan buƙata, na shirya.
Inna lillahi wa Wannan wani irin abu ne, wannan wani irin kaddara ce. Allah na gode ma, na sauya kaman ba ni ba. Anya ma Surat ɗina zai so ni kuwa a haka? Wallahi kaman ba ni ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Anya mutane ma za su yarda da ni ne ce?
Hamida, Allah zai yafe miki. Hamida, ashe nasiha da na yi miki baki ɗauke ta ba kenan. Ashe nasiha da na yi miki bata amfane ki ba kenan Hamida. Ki ƙara haƙuri, ki ƙara haƙuri, ki ƙara haƙuri. Canja miki fuska ba shine zai sa ki rasa komai a rayuwarki ba. Canja miki fuska ba shine zai targaɗa wani abu a tattare da ke ba. Hasali ma wannan canjin fuskar alkhairi ne a tattare da ke. Wannan fuskar da aka canja miki tafi waccan fuskar taki ma ta asali. Kuma ga wata barima da kika sa mai kyalkyali da ta ƙara ƙawata fuskarki. Da na san barimar nan za ta yi miki kyau da tun asali da na sa kin saka ta. To amma hakan ba wani matsala. Kuma ina so daga rana irin ta yau ki tsaye da zubar hawayenki ya zama shine na farko shine na ƙarshe.
Surat, ina godiya sosai, na gode. Da ba don kai ba, ban san yaushe ne zan daina hawaye ba. Ina farin ciki da Allah ya haɗa ni da kai.
Ni ma na ji daɗi sosai. Kasancewar fara haɗuwa ta da ke na samu farin cikin da ban taɓa tunanin zan same shi ba a rayuwa. Yanzu abin da nake so da ke zan koma saboda ina da abubuwan da nake so na yi. Amma ba zan bar ki a nan. Ina son ki tashi ki shiga cikin gida ki ci gaba da rayuwa yadda kika saba yi a da.
Rabuwar mu da ke za ta sa na yi hawaye, rashin ki hobbi na tabbas zan yi maye. Auren nan da zami da yardar iyaye, dan zai fi albarka da izinin su ne Hamida.
Raba muku bar mu tare, rashin hakan zai sa ni na zare, ni addu'a Allahu ya kare, ni ku bar ni da wanda nake so.
Umma.
Na'am, Hamida.
Umma, tun da kika tashi kike ta wannan aikin. Ki kawo yanzu in taya ki, ki je ki huta Umma.
Aikin nan ki bar shi. Ke Hamida, ke da kika sha wannan wahalallu? A'a, ki bar wannan tsintan ni in tsince. Ke tun da kika dawo fa na huta da wahalan wa'yansu aiki a gidan nan duk ke kike karɓa.
Umma.
Na'am, Hamida.
Ina son in tambaye ki, wai har yanzu Umma ba a ji labarin iyayena ba? Dan ina son in haɗu da su. Akwai tarin tambayoyin da na tanadar musu Umma. Me yasa ban same ni ta hanya mai kyau ba?
Hamida, kada in ƙara ji kin yi wannan kalma. Ki musu uzuri, kin san me ya faru? Kin san ko ba kuskuren su ba ne? Kar in ƙara ji. Kin ji ko? Amira, sai ki shigo gida ko sallama babu sai ka ce gidan ƙabilu?
Wani Umma komai ne a gidan nan ba zan yi daidai ba. To ki haƙuri, raina ne a ɓaci shi yasa.
Zuba mun duka. Na ce ga baya na zuba mun duka, Amira. Ki zuba mun duka sai ki huce tunda ranki ya ɓaci, zuba mun duka ga bayana. Amira, Amira, ina ɗaga miki ƙafa ne fa.
To ki haƙuri.
Kar ki bari zuciya na ya dinga ɓaci a kanki fa, Amira. Kar ki bari ina miki mugun kalma fa.
Umma ki yi haƙuri.
Ba komai, Hamida, Allah ya miki albarka.
Yanzu ma kawo in ƙarasar? Je ki huta.
An zo mana da labarin abin da yake tafa da ke.
Sirat ne baya sona. Dan Allah a dawo da hankalinsa gare ni ya so ni.
Me kike so a masa?
So nake ya so ni, ya ji duk duniya ba da yake so sai ni, ya ji ya tsani Hamida.
Wannan shi yafi komai sauƙi. Za ki kawo mana ƙasan ƙafan shi inda ya taka. Za ki kawo mana zanin Hamida take amfani da shi.
An gama, za mu kawo insha Allahu.
Abin tausayi, agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga yanayi, agole ce na babu daɗi, agole ce.
Kurmin ido mamallakinsa bai shan wuya bai kuka ba, mai kan fi so a zuciyarka kan sha wuya bai samu ba. Mai gudu ya sha gudunsa ya sha da ƙyar bai tsira ba. Ɗauruwa ta ɗauri ɗaurin da ko kaɗan bai kwantu ba. Wa za ya share zubar hawayen 'yar tsintuwa? Babban gari a farkon shigarsa kwai ganuwa. Zuciya da dangin jikinta kwai yawan mantuwa.